Duk wani matsala da ka samu, to akwai alkhairi a ciki. Shi sa 'yan siyasa da za su fahimta, da wanda ya ci zaɓe da wanda bai ci ba, duka kawai su koma ga Allah. Wanda ya ci ya gane akwai nauyi a kansa wanda sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama na al'umma tsawon lokacin da zai mulke su. In yayi daidai, shikenan ya kuɓuta a wajen Allah. In bai yi daidai ba, to kuma Allah maɗaukin sarki ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da Abu Zar al-Ghifari ce ba shi mukami, ya ce a'a, wannan mukamin amana ce. Sannan wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Sannan na alkiyama tabewa ne da cizon dan yatsa. Illa man akhadhaha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi wannan mulkin da haƙƙi ya cancanta, sannan kuma ya bayar da abin da ake buƙata na amana kuma gaba ɗaya. Kaga wannan shine nauyin da yake kansa. To yanzu duk wanda Allah zai sa shi a wannan tarkon, dan Allah dan bai ci ba, bai kamata ma yayi murna ba. Dan dai dan adam yana raina abubuwan lahira ne, amma wanda bai ci ba ma, wannan rashin cin alkhairi ne. Wanda bai ci ba ya gane kila ba zai iya ba, Allah ya kalle shi a matsayin wanda ba zai iya ba, sai ya hana shi. Kila in ya karɓi mulkin zai zama mai bala'i, sai Allah ya hana shi. Kila yanzu ne lokacin bai yi ba, Allah ya mai tattalin lokacin da zai yi a nan gaba. To kaga wanda ya yarda da wannan kuma shine zai yarda da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake ba da mulki. In kaga Allah ba kafiri, shi ya bashi. Zai ba kafiri, zai ba musulmi, zai ba mai imani, zai ba mara imani. Wanda Allah ya ga dama shi zai ba. Kuma ran da Allah zai karɓe, ba ta za a yi wane dan Allah kawo ba, a'a, kwacewa za a yi. Shi sa ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To me yake da muhimmanci a gare mu shine wanda ya nasara ya ƙara gode wa Allah, wanda bai nasara ba ya haƙuri. Ba abu ne na rigima ko na tashin hankali ba. Duka wannan mulkin da kake gani, mu kiyaye jinin junanmu, mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye dukiyar junanmu, duk wannan ya fi muhimmanci. So da yawa ɗansu mutanen abin da yasa suke zaƙewa akan harkar mulki, hope ɗinsu ne a ciki. Gani suke idan an samu mulkin a nan rayuwarsu za ta gudana. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Kana tunanin arzikinka a yamma, sai Allah ya kai ma shi gabas. Kana kallon shi a kudu, sai Allah ya dawo da shi arewa. Da yawa daga cikin mutanen da suke da hali yanzu, nawa ne ba su san cewa sana'ar da suke za su samu kuɗi da ita, ba su taɓa tunanin za su samu ba. Kuma duk abin da haƙuri bai baka ba, wallahi rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Kuma wayewa a rayuwa shine al'umman musulmi a ce a kowane fati akwai namu a ciki. Haka ya kamata. Amma rigima, tashin hankali, musiba, wannan za mu cuci kanmu ne. In ka ƙona dukiyar gwamnati, dukiyar ka ƙona. In ka ƙona dukiyar wani ɗan uwanka, dukiyar ku dai ka ƙona. Sannan kuma wannan zunubin yana tare da kai, zaka je lahira Allah ba zai ƙyale ka ba, ba zai ƙyale ka ba. Kuma rayuwar duniya nawa take? In ka samu ni'ima, gode wa Allah. In ka samu tasgaro, ya haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai taimaka ma. Kuma sau da yawa ba za ka nemi abu a lokacin da ka nema ka samu ba. Malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna addu'a, Allah ya karɓi addu'ar, amma Allah bai biya wa Annabi Musa buƙata ba sai bayan shekara 40. Sai bayan shekara 40. A nan ne Allah ya bi. A wannan shekara 40 ɗin malamai suka ce Fir'auna ko ciwon kai bai yi ba, ko zazzaɓi bai yi ba, kuma tare da cewa maƙiyin Allah ne, amma Allah ya mai istidraji ya ƙyale shi. To balle kai kuma da kake da imani, kuma Allah dama ya gaya mana cewa sai an sha wuya ake samun nasara.
Ce waqfid janahaka lil mu'minin, ka shimfiɗa fikafikanka gawa, ka shimfiɗa fikafikan jin kai ga mu'minai. Qala ta'ala, Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati, ka ba wa kanka haƙuri tare da wa'inda suke kiran Allah safiya wal ashiyi da maraice, yuriduna wajaha, suna neman yardan Allah. Wala ta'adu ainaka anhum, kar ka yadda ka kawar da kai gare su. Turidu zinatal hayatid dunya, Dan neman wani abin duniya. An fahimta? An ce wannan ayat ta sauka ne a sadda, an fahimta, wasu mushrikai suka zo suka samu annabi, masu kuɗi suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce su suna so a raba tsakaninsu da talakawa. Za su musulunta, amma ya zama na cewa lokacinsu daban, na talakawa daban. Ba zai yi a zo a haɗa a inuwa da ba. Su suna masu kuɗi, su kuma suna wa? Su suna talakawa. Amma bari mu karasa ayin gaba. Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar. Maraya kar ka mishi qaharu, ma'ana kar ka mishi fin ƙarfi. Sannan wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo wanda ya zo yana roƙon ka taimaka masa, kar ka mishi tsawa, kar ka mai tsawa ka ce ka wulaƙanta shi. An fahimta? Ba kyau. Aya ta gaba Allah ya ce ara'aita allazi yukazzibu biddin, baka ga mutumin da yake karyata ranar sakamako ba? Allah ya ce fa zalika allazi yad'ul yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya akan haƙƙinsa. Wala yahuddu mi ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa game da ciyar da miskinai. An fahimta? To za mu karanta hadisi na gaba. Sai wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an. Sa'ad bin dan Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda, ya ce kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam sittata naflin. Mun kasance mutane uku ne tare da manzo Allah. Lokacin musulunci na sabo sabo. Wato mun kasance mu shida ne, a sita ne ko? Mu shida ne, mutane tawaga shida ne tare da annabi. Faƙala, sai annabi ya ce, faƙala mushrikuna, kai sai mushrikai suka ce wa annabi, lin nabi sallallahu alaihi wasallam, mushrikai suka ce wa annabi, utrudu haula'i, ka kori wa'innan talakawan, la yajtari'una alaina, kasrina mu. Mana ta yadda muna zama inuwa da yadda sai su ga ganin mu ɗaya ɗaya ne da su kaji. Sai ce wa kuntu ana wa bin mas'udin, sai shi wannan sai ce mun na kasance tare da ɗan Mas'udu, wa rajulun min Huzailin wa Bilal, da wani mutum daga Huzail da kuma Bilal, duk talakawa ne mu. Wa rajulani lastu usammihi ma, da wasu mutane biyu wanda ba zan iya kiran sunansu ba. Fa waqa fi nafsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu an yaqa. Lokacin da suka zo da annabi wa annabi wannan kwadayin, suka zo suka kwadaitar da shi wannan abin, to har wani abu ya fara shiga zuciyar annabi ta yadda ya fara tunanin ya raba su. An fahimta? Ba dan kuma sai da kwaɗayin su su musulunta. Annabi yana kwaɗayin musuluntan manyan mutanen ne, ba wai yana so ba ne ya wulakantawa su talakawan. Sai wani abu ya shiga zuciyar annabi. Fa haddasa nafsahu, annabi sai ba sai wato irin sai zancen zuci. An fahimta? Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da aya yana gargaɗin annabi, yana cewa annabi wala tadridil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Karka kori wayannan mutanen da suke ambatan ubangijinsu safiya da maraice suna neman yaddan Allah, kar ka kore su. An fahimta? To a nan kaga yanzu abin da suka zo da shi shine wai ba za su yarda a zauna inuwa ɗaya da talakawa ba. Da haka idan za a yi wa'azi, to a yi ta talakawa daban, ta masu kuɗi daban. Ko yanzu haka ake yi ai, ko ba haka ba ne? Yanzu kowane mai kuɗi kawai ya gina gida kawai sai ya masallaci a gidansa. Shi ba zai je masallacin da zai je ya haɗu da wa mutane ba. Da haka kawai sai masallaci a gidansa. Haka shikenan kawai, sai dai ku zo kawai, amma shi ba zai je ba. Ya ɗauki limami ya riƙa biyansa. Ko da kuwa ba a da buƙatan wa masallacin, zai yi masallaci a gidansa. To ta dai wannan raina addinin Allah ne. Haka shi ba zai je ai jam'i da shi da wa. Na gaya muku na yi rayuwa a Kaduna a gidan wani malamin da nake zuwa wajen shi karatu, shine limami a gidan. Da haka ba a tayar da sallah sai an gan shi. Ba za a tada sallah ba sai an wa? Sai ya zo. Sannan ba za a tada janareto a sha iska a masallaci ba sai yana nan. Kai wala, wato akwai girman kai wala. Sannan ba a haɗa sahu da shi. Da haka idan ka haɗa kafa da shi zai janye kafansa, talaka ne kai. Da haka ba za a tada ikama ba sai ya zo.
Sannan ba za a kunna janareto ba in baya nan, sai in yana nan. Sannan idan ya zo masallacin ba za ka haɗa sahu da shi ba. Allah ya bai rasuwa yanzu haka. Haka kuma ya tafi ƙasa. Haka yake. Wallahi haka yake. To kaga irin waɗannan mutanen suna nan da yawa. Wanda su ba su yarda da cakuɗuwa da talaka ba. Akwai wanda kan hannu ba zai da kai ba, talaka ne kai. Dan me zai hannu da kai? Amma akwai wanda su Allah bai sa musu wannan girman kan ba. Ga arziki, ga mulki. Amma wallahi kana talaka, wallahi za ga za ma a zauna inuwa ɗaya da kai, ai wasa, ai dariya, a gaisa. In ma kana ɗan ɗare ce kai kai zo mana, duk ɗaya muke. Ta akwai wanda ba ruwansu. Ta amma ko inda ina ayin za su shigo ma inda talakawa suke sai sun sa face mask. Shi ba lokacin corona ba kuma ba ƙura ake ba. Amma zai sa face mask. Me ma'anar face mask nan? Baya so ya ji bashi bashin ku talakawa. Eh, ai kaga an halaka. An halaka. Kuma at the end of the time waje ɗaya za ku koma wajen Ubangiji. Wa inna ila rabbikal muntaha. In an tashi sa a makabarta, ba makabarta masu kuɗi, duk kowa da talaka dawa a waje ɗaya ne. To kaga haka abin yake. Akwai mai kuɗin da ya taɓa wulaƙanta wani talaka. Wai saboda shi talaka ne ya wulaƙanta shi, ya mai kace kace ko irin ma gaisa da shi bai zo yi. Amma ka san hukuncin Allah, da mai kuɗin da ya faɗi ya mutu, shi aka kira mai wankan gawa. Wannan dai ɗin dai talakan da yake gani ba zai iya gaisa da shi ba, shi aka kira ya masa wankan gawa. Ha, ya zo yi mana. Shi ma da ya taho sai saka haka, shi ma yanzu ba zai taba shi ba.
Okay, a'a. Okay, ɗaya.